Gari ya waye.
Masu kallo, barka mu sake kasancewa da ku a sabon mako. Fatan mun waye gari lafiya a cikin shirin Gari Ya Waye tare da Maryam. Za mu kasance da ita a daidai wannan zango inda za mu tattauna muhimman abubuwa a cikin wannan sati. Ita dai ranar Monday tushen aiki ce. Kafin na ce komai, faɗa ba abu ba ne mai kyau. A lokuta da dama ƙarshen shekara akan yi abubuwa masu yawa, musamman trade fair da ake a jihohin Najeriya da ma wasu sassa na Afirka. Yau shine maudu'in da mu tattauna tare da Maryama.
Ka shigo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Duk da ban san dai ni me yasa dai kake dariya ba. Amma dai yanda kake bayanin ƙarshen shekara, trade fair da sauransu, sai nake ganin kamar ma ni in yanzu za a tutse kama bana jin ma ka taɓa attending kowane guda ɗaya a ciki.
A ina zuwa zan ce miki ma ba wai na taɓa ba.
Ban taɓa haɗuwa da kai ba gaskiya a can.
Maryam, trade fair da yawa. Kika sani Abuja nake tafiya in je na siyayya ta da zan yi na ƙarshen shekara.
Duk wanda ake yi ai mu muna zuwa muna duk wanda ake za mu ji labari in an ganka za mu sani.
Kika sani Kaduna nake zuwa? Okay. Trade fair nan dai kasuwa ce ta baje koli ne na duniya wanda 'yan kasuwa manya da ƙanana suke zuwa suke baje hajarsu.
Ƙwarai.
Waɗanda mutane suke zuwa su siyayya kuma ana samun discount daidai gwargwado saboda ƙarshen shekara.
Saboda ƙarshen shekara.
To ke kina idan kin je trade fair ma me kike kasa kaya kike yi ko kuma siyayya kike yi?
A ni siyayya ce take kai ni mana.
Okay, ni kasa kaya nake yi.
Ok, ai ni ban taɓa sanin cewa dama Mustapha ko wani kasuwanci da kake yi ba. Dama me kake kasawa?
Kar ki sa dariya ta ta yi.
Saboda idan mun je muyi patronizing ɗinka shi yasa nake tambaya me kake kasawa.
Duk abin da aka gani a stall ɗin nan mallakina ne, kawai a siya a tafi.
Mm.
Kowane iri ko ma menene kawai a siya a tafi.
Mm. Amma ka san wannan trade fair ɗin da ake baje kolin kaya a ƙarshen shekara, ana rage ana siyar da su a farashi mafi rahusa haka da sauransu, abu ne mai kyau.
Mm. Mm.
Duk da ni an biya ta ni ba dole sai ƙarshen shekara ba, duk da shi ƙarshen shekaran saboda a kakkaɓe abin da ya rage na shekaran ne kafin kuma a shiga sabuwar shekara da ƙafar dama, muna sa rai insha Allahu.
Okay. Sabuwar shekara. Insha Allah.
Amma yanda wannan shekara ta 2024 ta yi tsada, ta yi zafi, ta yi me, ta yi me, ta yi me.
Mm, ta yi zafi, ta yi ɗumi. Aka sha tifen.
Sai nake ganin kamar trade fair ɗin ma kamar kayan ba a same su a rahusan da ake so ba.
Eh, gaskiya dai kayan sun ɗan matsa haka su ma kamar yadda rayuwa ita ma ta ɗan matsa.
Ka gane? Mm. Mm.
Amma abin da nake so Maryam mutane mu iya la'akari da a sha'anin trade fair ɗin nan, in kika shiga ko kin saba ma shiga, mata da yawa sun fi patronizing akan maza.
Mm.
Na rasa gane me dalilin.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Duk da dai kuɗin da ake karɓa a je a kashe, yawanci kuɗin daga mazan suke fitowa.
Ai ka san eh, bai zama tabbas ba wannan, ba zan biye ka akan wannan ba.
Yawanci na ce, yawanci na ce, eh,
Amma ka san menene abun ne kamar sai ya zama ya al'adantu ga mata. Maza ban sani ba ko kuna ganin kamar an aka ce kasuwa kamar mata ake magana ne yawanci ko kasuwa.
ba maza a ciki. Mm.
Za ka ga ai mata sun fi zuwa kasuwa da sauransu.
Mm, mm, ƙwarai.
To wannan ma ita ma ai wata kasuwa ce mai zaman kanta ta lokaci zuwa lokaci.
Maryam, abubuwa sun burge ni sosai a wannan karo da na je ganin waɗanda za ki gansu a iya social media suke tallata kayansu sun je sun ɗan mallaki guri suna tallata abubuwa.
Mm. Ƙwarai.
Za ki ga wata a wani abu ne guda ɗaya na ga wata mai makeup ta saka bana ta yi branding ta yi, na ce mai makeup a trade fair?
Ahab sa wasa.
Sai ta ce ai ita kawai ba wai ta yi mutane makeup a nan ba, ta yi showcasing abubuwan da take yi kuma ta samu networking.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Sai na ga to ashe wannan ma wata baiwa ce, wata hikima ce.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka je gurin ko da baka sai da kayanka ba, ka samu alaƙa, ka samu connections da mutane, za a ringa bin ka Bayan ma an gama yayin trade fair ɗin nan.
Ai shi sa zaka ga akwai masu sana'o'i da suke shigowa kamar nan garin Kano, zaka ga akwai waɗanda suke shigowa daga garuruwa, sannan kuma Abuja ne ma ko zaka ga na nan ma sun ɗauka sun tafi can.
Sun kai can.
To duk saboda a haɗu a yi connecting, a san juna. Akwai wanda zaka ga ka haɗu da su a can, ka siya abin su kuma ka ji daɗin amfani da shi. To insha Allah zaka neme su, ka gane?
A ci gaba da kasuwanci tare.
Sannan kuma akwai waɗanda zaka ga sun je ɗin amma ba a samu yanda ake so ba. Ka san daman kasuwa ta gaji faɗuwa, ta gaji riba.
Samu.
To hakan ba yana nufin wata shekara kuma kar mutum ya ƙara haɗa kayan shi ya je ya gwada sa'arsa ba. Ka san wani discouragement ɗin nan zai sa zai ji kaman ba zai sake yi ba. Amma hakan ba yana nufin mutum kar ya ƙara zuwa ya baje kayansa ba.
Yawanci idan ka kasa kayanka, maybe ka siya stall 50,000, ka kasa kayanka, ka yi wasu abubuwa, baka iya samun riba ba, sai faɗuwa, kai tunanin next year ba zan shiga ba.
Ƙwarai.
Kuskure ne wannan ƙwarai da gaske.
Shine.
Masu kallo, bari mu gangara a cikin shirinmu na farko, shirin dabarun sana'o'i. Zan gusa kaɗan na baku da Maryam tare da baƙonta.
To barkanmu da shigowa sashen dabarun sana'o'i, sashe wanda a duk mako muke kwankwaɗar roman ilimi akan yadda za mu ɓullo wa sana'o'inmu, kama daga matsala, canji da kuma ci gaba. Wanda maudu'inmu na yau za mu duba akan yadda za a kula da canji da kuma rashin tabbas a kasuwanci. Kamar ko da yaushe magana dai kan kasuwanci ce. Sannan kuma malamin namu a yau wanda zai kasance da mu sannan mu ɗibi ilimi a hannunsa, IG Wala. Da fatan za ku kasance tare da mu. Malam, barka da shigowa. Ina ga in kira ka malam kawai tunda harkar ta ilimi ce.
To alhamdulillah, na gode da haka.
Ka shigo lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Shin menene in aka ce canji a kasuwanci a wurin masana da kuma ku 'yan kasuwa?
To alhamdulillah, canji dai kamar yadda kowa ya sani kalma ce ta Hausa wadda kuma tana nufi wato daga yanayi kaza zuwa yanayi kaza.
Haka ne.
Daga abin da aka saba zuwa abin da watakila sabon abu. To shi canji a misali a maganar kasuwanci ko harkar kasuwanci, shi ma so da yawa ba abu ne mai daɗi ba. Saboda za ka ga ko da mutum yana tunanin canji zai kawo alkhairi, sai ga akwai fargaba, akwai tsoro.
Haka ne.
To amma ga yanayin kasuwanci, idan ana maganar kasuwanci dama akwai wasu abubuwa da ake shimfiɗa da su na jan hankali.
Tabbas.
Ita kanta kalmar kasuwanci, idan ka kula, inda ɗan adam zai gane ko ɗan kasuwa zai gane ko ɗalibi mai koyon kasuwanci zai gane, idan ya koma ya nazarci kalmar kasuwanci, to in ya ɗauki misali haruffa da aka rubuta kasuwanci da su, da ka ɗauki harafi na farko wato K, za ka ga cewa yana maganan ƙirƙira ne.
Kasuwanci. K. Tabbas.
Harafi na biyu wadda yake A, shi kuma azanci ne.
A ba?
Idan ka ɗauki harafin S, shi kuma za ka ga sarrafawa.
S. To fa.
Haka in ka ɗauki harafi na U, shi kuma umarni.
Na U.
Sai kuma W, wadda shi kuma yana nufin wuri, wato kuɗi kenan.
W. Lallai.
Haka in ka ɗauki harafi wadda yake ba na banda W ɗin na gaba.
Sai A, C ko A ne? A ne.
A ne shi kuma.
Muna kan A.
To shi kuma wannan za ga cewa yana maganan aiki. Idan ka ɗauki N, shi kuma za ga yana maganan nazari.
N.
Ka ci gaba ka ɗauki C, shi kuma za ga yana magana ne akan wato ciniki.
Sai C. Eh.
Na ƙarshe I shine ilimi ko inganci.
I. Ƙwarai.
To wannan tafiya, idan mutum ya yi nazarin wannan kalma ta kasuwanci, sai ka ga cewa ashe kusan ka ce library ne, wajen kundi ne na bayanai wadda yake nuna muhimmancin me ake yi.
Kasuwanci. So it means more than abin da yake magana.
Abin da ake ƙwarai kuwa. Saboda haka ga misali a ce in ana maganan nazari ga canji a kasuwanci, sai ka dubi waɗannan abubuwa da muka ambato cikin haruffan nan.
Sosai ma.
Dama shin wannan kasuwancin an gina ta akan ƙirƙira ne? A'a, bayan an gina kan ƙirƙira, akwai azanci da aka kawo a ciki? To ire-iren waɗannan abubuwan su ne suke ba da ƙofar mutum ya zama lokacin da canji zai shigo dama a shirye ake. To amma uwa uba fahimtar menene canji shine mutum wato ya samu kansa a yanayi wadda bai saba ba. Ko da a ce ka shirya masa, tabbas.
Ko baka shirya masa ba. In dai an samu canji, an samu ko in ce daga shiga wani yanayin an shiga wani yanayin. Ya zauna a canji.
Tabbas. To amma abin da ake alfahari da shi a canji shine rayuwa dama ita Girma ake.
Ƙwarai.
Yadda ka tashi jiya ba haka za ka tsinci kanka a yau ba.
Ba haka kake yau ba, tabbas.
To yawanci harkar kasuwanci haka ya gada.
Mm.
Amma magana in ka ji ana maganan canji a kasuwanci, to tabbas abu ne watakila wadda zai zo wa mutane ko an shirya ko ba a shirya ba.
Mm.
Kuma za ga cewa ana samun akasin abin da aka so.
Mm.
To shi yasa za ga kullum mutum yana zama a shirye yake wa canji.
Wa canji.
Eh, so
Musamman kuma kaga kasuwanci dama in muka duba shi kamar taking risk ne idan aka zo kan kasuwanci. Ni kusan haka nake faɗa ga mu 'yan ƙananan 'yan kasuwa, kamar taking risk ne ga abin da kake baka san me zai faru a gaba ba. Sannan kuma ina son in ɗora akan wata tambaya sai mu haɗa ta da tambayar kasuwancin. Ta yaya wasu alamomi ne ɗan kasuwa zai gane cewa kasuwancinsa fa ya fara samun tangarɗa ko kuma yana buƙatar canji?
Masha Allah, dama kasuwanci idan mutum zai shiga, ita kasuwanci tamkar ka ce mota ce na wadda ina za ka, ka doshi wani je.
Mm.
Kamar yadda ka tashi daga rayuwarka kana yaro har ka girma, to haka harkar kasuwanci yake.
Ƙwarai.
So idan ka tashi kana maganan yau ni ne a kasuwa, to kwatanta shi da ɗan da yake girma tun yana jariri, ya zo yana ɗan matashi, ya zo har ya balaga ya kai inda za a ce shi ma ya kai wani abu.
Mm. Ya girma, tabbas.
To haka kasuwanci ke, rayuwar kasuwanci gaba ɗaya haka yake.
Mm. Mm.
So lokacin da za ka ce eh, idan na nazarci hali na kasuwanci da nake a gaba kaza, na ƙware na fahimce ta, to gaɓar da za ta zo maka gobe, to in kai wasa za ga ala zamananci ne ya zo da shi?
Mm.
A'a, ala sakaci ne, ala rashin ilimi ne, ko kuma al'ada ne ya canza.
Ya zo da shi? Mm.
To so da yawa idan muka ɗauki wannan tambayar misali muka yi misali da shi a zahirance, in ka dubi yanayin kasuwancin mutanenmu musamman na arewa, za ka tsinci kanka kana tunanin cewa shin me ke kawo canji wadda mu mutanenmu sai dai a ga koma baya ba ci gaba ba.
Mm. Ba ci gaba ba, haka ne.
To waɗannan matsaloli ne da ake da su bisa al'ada. Dama can kasuwancin an shimfiɗa ne ba a tsari na ana hangen nesa ba.
Mm.
An shimfiɗa ne ana tunanin cewa ai dama ita kasuwancin ana yi ne don yau kusan a ce hannu baka hannu ƙwarya.
Hannu ƙwarya, ƙwarai da gaske. Mm.
To amma idan da za a duba a waiwayi yanayin tsarin gina kasuwancin da kuma a hangi ina aka dosa, to da wannan zai taimaka sosai.
Mm.
Ko da an samu canji za ga dama an riga an nazarci canjin nan yana zuwa.
Dama an san da zuwansa, ƙwarai.
Saboda an yi tsare-tsare wadda dama ita kasuwancin tun tana 'yar ƙarama za ga tana faɗaɗa, tana girma, wadda dama an riga an sani idan aka samu ci gaba dama za a samu ƙarin ma'aikata, a'a kuɗin shiga zai shigo, a'a da ba a hulɗa da banki yanzu an koma ana yi da banki, ko kuma a'a da ba a aiki da na'ura na zamani yanzu an koma ana.
Mm. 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 Ƙwarai. Mm. Haka. Mm. Yanzu ga shi tabbas na'urorin zamani.
To waɗannan abubuwan dama su ne abubuwa da suke kawo canji, kuma canjin na ci gaba.
Mm. Suke kawo canji. Ƙwarai.
Amma idan mutum ya zauna bisa tsari na al'ada, akwai ra'ayi.
Mm.
Idan mutum yana da ra'ayi na ganin cewa shi ya gwammace ya zauna a tsari na tun kakanni, wato ra'ayin gurguzu ake cewa ko wadda su ba sa son wani sabon abu da zai shigo musu.
Mm. Mm. Eh, sun fi son su zauna a inda suke.
Ƙwarai, an ce a je banki ko a karɓi kuɗin banki a yi sana'a da shi ko a yi kasuwanci da shi, mutum ya ce shi baya yi.
Mm. Mm. Kaga malam, duba da irin waɗannan canje-canjen da muka fara magana akai, ka san akwai wata al'ada ta kasuwanci, wato rashin tabbas. To zan so in san me wane abubuwa ne suke kawo yawan canjin nan da rashin tabbas a kasuwanci, amma kafin ka amsa mana tambayan bari mu ɗan je hutu mu dawo. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. A nan za mu ɗan dakata mu ɗan je mu huta, da fatan za ku kasance a lokacin da muke dawo. To barkanmu da dawowa. Har ila yau dai muna tattaunawa akan canji da kuma rashin tabbas a kasuwanci, da fatan ana nan dai tare da mu. A malam, kafin mu tafi ina riga na yi tambaya ta inda na tambayi wasu abubuwa ne suke kawo yawan canji da kuma rashin tabbas a kasuwanci.
Na'am. Wato shi rashin tabbas a kasuwanci dama yana samun asali ne tun daga hoɓɓasa da mutum ya yi da niyyarsa na cewa yau zan shiga wannan harkar kasuwanci.
Ƙwarai.
Idan ka ce za ka yi wannan harka ta kasuwanci, shin ka ɗauki harkar nan tamkar tafiya ce ta illa masha Allahu iya rayuwarka?
Mm.
Ko kuma a'a ka shiga ne kawai saboda wataƙila ka yi sha'awanta ne, kuma ba ka yi nazarin cewa kamata yayi ka yi shimfiɗa wadda zai iya ɗaukan lokaci mai tsawo.
Mm. Tabbas.
Buƙatan ɗaukan lokaci mai tsawo shine babu abin da za ka fara Cikin ƙanƙanin lokaci ka tabbatar wa kanka cewa akwai tabbas za ka iya cin masa a wannan lokaci.
A wannan lokacin. Mm.
To saboda haka dole ne mutum ya yi tanadi na iya tafiyar da zai yi ko wani irin zango. Ina so ne wannan kasuwancin iya rayuwata.
Tabbas. Mm.
To yawanci za ga mutanenmu suna faɗa kasuwanci saboda kawai na ga wacce tana yi tana ci gaba, ni ma bari in yi.
Mm. Ƙwarai, haka ne.
Ba haka kasuwanci ya kamata ba.
Mm.
Shi yasa za ga a ƙasashe da suka ci gaba, ko kuma misali ma ko da a nan ƙasarmu Najeriya, akwai gidajen da suka tashi wadda za ga sana'ar ko kasuwanci dama tun can ana yin ta.
Mm. Tun na gida ne dama. Mm.
Da aka tashi yaran gidan sai suka tafi watakila suka shiga zamananci ko suka shiga boko, suka tafi suka yi karatu mai zurfi, da suka dawo sai suka zamanantar da kasuwancin.
Mm. Da kasuwancin nan na gida. Ƙwarai.
Da watakila kakansu ya yi ba ruwan shi da harkar banki, kakansu ya yi ba ruwan shi da watakila shiga mota ɗauko kaya ana ɗauko da jakuna da to ire-iren wayannan abubuwan.
Mm. Tabbas.
Amma da zamani ya zo sai 'ya'yan suka zamanantar da shi.
Mm.
Na ɗaya tukuna ma suka ce a'a, suna kawai da iyayensu suka gina na kasuwa shi kansa ya isa jari.
Na kasuwanci. Mm.
Sai suka zamanantar da shi, suka shiga banki, suna kaɗai in aka ji sai a ɗauki duk abin da za a yi.
Ƙwarai. Sai su samu. Mm.
Misali a ce in jari suke nema ko ƙarin kuɗi suke nema, duk abubuwan da suke buƙata.
Mm. An riga an gina foundation na wannan kasuwancin.
Masha Allah.
Mm.
To rashin tabbas abin da yake kawowa shine ba a ɗaukan kasuwanci tamkar kamar rayuwa wadda ya kamata a ɗauke shi. In aka masa riƙon sakainan kashi, tabbas ba inda za a je.
Sakainar kashi.
Saboda me? Saboda baka gina shi akan tafiya ne da kake so ya girma kamar yadda za ka reni yaro.
Mm.
Kana burin cewa ɗan nan zai zama wani ko zai zama shugaban ƙasa ko zai zama likita ko eh.
A nan gaba.
To kasuwancinka in baka masa wannan tanadi ba da tunani, shi ma haka yadda kake ganin ɗan nan zai lalace, ita ma kasuwancin haka za ta lalace.
Haka ne. Mm. Haka zai lalace along the way.
Dan tana ita kasuwar kanta tana da ranta, tana numfasa ita ma.
Mm. Eh.
Wannan shine.
To kaga kamar yadda kamar mun fara yin shimfiɗa akan yadda ɗan kasuwa kenan zai zamanantar da canjinsa. Shine nake so na san wasu matakai ɗan kasuwa ya kamata ya ɗauka domin ya kasance akan wannan canjin, sannan ya kasance akan wannan canji mai kyau za mu iya cewa kenan ko yanda kasuwancinsa ba zai samu tangarɗa ba a nan gaba ko kuma ya lalace a nan kusa.
Wato abu mafi mahimmanci a nan shine ga tsohon ɗan kasuwa wadda yake ganin ya daɗe a kasuwa, to ya yi ƙoƙari ya rungumi zamananci. Dalili kuwa shine zamani ya zo da abubuwa da yawa saboda ya sauwaƙa masa wajen aiwatar da kasuwancinsa.
Mm.
Idan da dogon zango yake yi, idan yana ɗaukan watakila yana aiki da ƙarfi ne, idan da watakila a'a sai ya nemi da ƙyar zai nemi kuɗin da zai ƙara jarinsa ko zai sayayya da su, to yanzu abubuwan sun zo da sauƙi.
Mm. Tabbas.
Na'urar nan ta zamani tana ɗauke da komai. Akwai za ka iya sarrafa kai tunaninka.
Haka ne.
Za ka iya ɗaukan a ce bayanai wadda kullum cinikayya ake yi, yau nawa aka yi, gobe nawa aka yi, jibi nawa aka yi.
Haka ne.
Akwai dama da zai sarrafa maka idan kai baka da ilimi na aiwatar da waɗannan sabbin canji ko aiki da kayan zamani.
Mm. Mm.
Ɗanka ya tafi makaranta, 'ya'yanka suna makaranta. Lokacin da suka kai ko da secondary school suka gama, shigo da su cikin wannan harkar ko ma kafin nan, su za su taimaka maka. Kamata yayi ana cewa wai mai laya ya kiyayi mai zamani.
Mai zamani. Ƙwarai.
To kamata a gyara wannan Hausar. Kamata a ce mai laya ya kusanci mai zamani.
Mm. Mai zamani.
Saboda me? A yi haɗaka. Idan aka ɗauki al'ada ta gargajiya yadda ake gudanar da kasuwanci, idan ka ɗauko ɗan zamani wanda ya karatu, shi kuma ɗan zamanin nan yana iya mai da hankali ya dubi, ya yi nazarin cewa wai shin da haka ake wannan ko kuma an dawo ne?
Mm. Mm.
Wataƙila wani abu ne to shi kuma zai ce oh, ashe na gane da ɗin a rashin kaza ne ake yin kaza.
Ana yin shi yanzu. Mm. Kaza.
To amma tun da yanzu akwai kaza, lokaci mai tsawo da ake ɗauka za mu yanke tsawon lokaci, za a samu biyan buƙata.
Tabbas. Mm.
Za a ga cewa ciniki zai haɓaka, kasuwanci zai haɓaka.
Gaskiya ne. Amma menene irin yawan kuskuren da masu sana'a suke yi when it comes to irin waɗannan samun canji na kasuwanci? In muka cire rashin ɗaukan canjin, in muka ce mun riga mun yi bayani akan waɗanda ba sa son ɗaukan canji, to idan muka cire wannan, ga masu ɗaukan canjin kuma wani irin kurakurai suke yi da yake hana kasuwancin su ci gaba?
Kurakurai suna da yawa.
Mm.
Na ɗaya tukuna dama in za ka shiga kasuwanci, ƙaddara dama a zuciyarka cewa akwai haɗari. Shi yasa shi kansa za a ga cewa risk ko haɗari yana daga cikin abubuwan da za ka yi amanna da shi.
Risk taking. Mm.
To amma kada ya zama akwai fargaba, akwai tsoro.
Shi kansa tsoro yana kawo ga mutum ya afkawa matsala. To idan mutum ya zama dama ya shirya, ya san da haka zai iya faruwa, to abin da mutum yake iya yi shine na ya magance irin waɗannan matsalolin shine na ɗaya tsare-tsarensa ya zama cewa yana mai hangen nesa, yana nazarin yau abin da ya yi yau ya mai da hankali a kai, me ya yi gobe. Yana iya ɗaukan ƙiyasin abubuwa da ya yi su a jere a kwanakin baya, ya yi nazarin su.
Ya gani.
In ya ɗauka ya nazari zai ce to jiya fa an samu matsala wajen kawo kaya a lokaci kaza ba a samu ba. Kuma kada irin wannan ɗan kasuwa ya zama yana fargabar cewa a'a, ni fa wannan yanayi da ake ciki ina tsoron abin da zai iya faru. Wannan yana da kyau ka ji tsoronsa, amma kar ya hana ka ɗaukan mataki ko kuma aikata abin da ka saba.
Ka ji tsoro tabbas.
Dan shi a kasuwa duk mutumin da ya ƙware a kasuwa akwai wani abu ɗaya da Bature ke ce masa serendipity. The word serendipity yana nufin wato aminta ko sa'a wadda Allah ya ba mutum. To sai ka haɗa da imaninka a matsayin bayan ka gama shirye-shiryenka sai ka koma ka haɗa da yarda da Allah da ka yi, sai ka ga cewa kasuwancin tana tafiya.
A matsayinka na ɗan kasuwa.
Saboda zai cire ma tsoro, zai cire ma shakka. Waɗannan su ne.
Su ne.
Na.
Amma menene tasirin risk taking when it comes to wannan kasuwanci? Kamar in ce risk management taking. Idan ka ga muna ta maganar risk, muna ta maganar risk. So menene tasirin wannan risk taking ɗin? Saboda akwai mutane da yawa ko ba 'yan kasuwa ba za ka ga yana suna jin wahalan taking risk ɗin nan. Wani mataki ne babba, wani step ne da mutum yake jin nauyi kafin ya ɗauka. Amma menene tasirin wannan risk taking ɗin when it comes?
Bari in baki misali da idan matashi yaro aka gina sabon lambatu a ƙofar gidansu, in ya taso ya yi huɓɓasa zai tsallaka lambatun nan. Da ya kuskure ya faɗa lambatun nan, rabin jikinsa na sama, rabi na cikin lambatu.
Rabi na ƙasa. Eh.
Kin ga kan ya ce ya yi shawaran zai tsallaka, wannan ya yi taking risk na cewa zai tsallaka.
Haka ne.
Da ya huɓɓasa sai ya faɗa. Wannan faɗuwar da ta yi zai sa ya karaya. Idan ka ce sake sai ya ce ba zan yi ba.
Gaskiya ne.
Amma idan ya tsallaka lokaci guda, abin da za ki gani shine za ki ga haka wuuu, eh, ya sake samun ƙwarin gwiwa da ƙwarjini.
Ya ji daɗi sosai. Inda wani a gaba ma zai iya tsallakawa.
Masha Allah. To shi kasuwanci haka yake. Idan mutum ya gwada na farko ɗin nan, in fa ya faɗi sai a bar shi da tunanin cewa kai ba zan iya ba, zai ci gaba ba.
Sai ya ji ba zai ci gaba ba. Eh, eh.
To ba haka ya kamata ba. Wannan yaron da ya gwada tsallaka lambatu ya faɗi, da sai a nuna masa ya koma wani gefen wadda wataƙila a lambatun nan akwai inda bai da ya gwada.
Ya faɗi. Ya sake gwadawa ta wani ɓangaren.
Yawwa.
To malam, zan ɗauki wannan ni a matsayin shawara wa 'yan kasuwa musamman wayanda ba sa son taking risk ko kuma ba sa son canji. Muna godiya ƙwarai da gaske malam. Lokacin mu ya riga ya ƙare. Masu kallo, da fatan an ilmantu an amfana da kalaman malam, da fatan za a yi amfani da su musamman 'yan kasuwa. Taking change ko taking risk yana da amfani, do yana da ɗan wahala, amma mu yi ƙoƙari mu dinga samun canji, shine zai samar da canji a ƙasar mu baki ɗaya. Duka duka abin da ya samu kenan a sashen dabarun sana'o'i, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon dabarun sana'o'i. Malam, kamar kun ji maganar da muke yi, an karkata akan issue na faɗuwa da samu da riba da wasu abubuwa da a cikin kasuwanci.
Tabbas, eh. Rashin rashin tabbas a kasuwanci.
To dama ai babu tabbas ɗin, sai dai a yi da tsammanin za a samu abin da ya kamata a ce.
Eh, dama ai kamar yadda na gaya wa malamin nawa, na ce mishi daman shi risk taking a kasuwanci, a to malamin mu gaba ɗaya.
Malamin ki ne ke kaɗai?
Shi risk taking a kasuwanci, in dai za ka yi kasuwanci to sai ka yarda da risk taking, saboda shi kanshi farin fara kasuwancin ma ai shi ma risk taking ne. Kaga dole to ka yarda da rashin tabbas a kasuwanci, amma kuma dole sai ka bi matakan da za ka tsayar da kasuwancinka, sannan kuma ka yarda da samun canji.
Maryam, akwai mutanen fa da suke da tsoron su ɗauki kuɗin su saka a kasuwanci gudun kar su yi asara. Shi yasa ma kasuwancin ba sa yi.
Ai kuwa dai shi kasuwanci in dai akwai riba akwai faɗuwa, wannan shine kawai. In dai za a yi to kawai a tsaya a sa zuciya ɗaya a yi, shine kawai.
To, mu cire tsoro mu shiga. Masu kallo, za mu tafi cikin shirye-shiryenmu na gaba, shirin Kuɗi Ke Magana, Kuɗi Ke Magana gare ku.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana. Baƙonmu na yau sananne ne a gurinku, Dr. Aminu Idris Harbau. A yau shirin zai yi dubi zuwa ga abin da Bature ke kira "How to grow wealth using insurance", yanda ake gina tattalin arziki ta hanyar amfani da inshora. Dr., barka da shigowa.
Oh, assalamu alaikum.
Ya aiki aka ji da hidindimu da sauransu?
Alhamdulillah wallahi.
A Doctor, yau maudu'in namu ka ji shi, yanda ake gina a tattalin arziki ta hanyar inshora. Kafin mu fara mu shiga cikin shirin kayan da na'in, a taƙaice ma menene inshora?
To, ka san taken wannan shirin namu shine gyara gobanka a yau.
A yau.
So alhamdulillah, shi ta inshora kamar da muka faɗa nan kwanakin baya da suka wuce, mun dan tattauna akan menene ma'anarta da amfaninta da yadda take. So idan ka kalli ita inshora, mun faɗa kamar wani yanayi ne wanda zai sa idan wasu halaye wani lokaci ya zo marasa daɗi, mutum akwai hali na rashin tabbas yake zuwa, to domin ka samu kwanciyar hankali. So ita inshora mutane suna mata wani kallo, amma tattalin arzikin ƙasa da masana tattalin arzikin ƙasa sun faɗa cewa da yawa manyan ƙasashe da suka shiga ba sun gina tattalin arzikin ƙasa ta amfani da inshora.
Inshora.
To a taƙaice dai inshora hanya ce wadda idan an yi amfani da ita yadda ya kamata za ta iya bunƙasa tattalin arzikin ƙasa sosai da sosai.
Tattalin arzikin ƙasa. A wato doctor, wani damammaki ne ake iya samu, ake iya amfana da shi ta hanyar amfani da inshora don ganin an gina tattalin arzikin ƙasa?
To kaga ita dai inshora in muka kalle ta za mu ce da Hausa kamar wani yanayi ne na taimakekeniya, taimakanni In ka shiga cikin matsala na taimake ka ka fito daga cikin matsala.
In taimake ka.
Idan na shiga, ka taimake ni na fito. Bari mu ɗau abubuwan nan guda biyu. Ka ɗauka ni ɗan kasuwa ne. So sai kuma nake biyan kamfanin inshora da idan na samu matsala a kasuwanci na, misali gobara, to wannan kamfani shine yake da alhakin da zai zo ya biya ni duk dukiyata da ke ciki. To idan aka yi rashin sa'a kuma wannan abin ya faru, idan babu insurance, to tattalin arzikin ƙasa na ƙasa fa ya rushe, ya tafi.
Zai ƙasa.
Sai dai kuma wani abu daga Allah, sai na je na ƙara ƙuruto shi daga ƙasa. To amma idan akwai inshora fa, kawai magana ce ta a gama jaje ƙura ta talafa, a zo a sake a lissafi abin da ya dace da ni na premium ɗina, na insurance ɗina, na abin da nake biya, a ƙara gino min shagona ya tsaya inda yake domin na ɗora.
Talafa, a zo a sake lissafi.
Kaga da mutumin da yake da inshora ya samu matsala da wanda baya da inshora ya samu matsala, to lokacin tashin su ba iri ɗaya ba ne. Tabbas wanda ke da inshora shi zai fita.
Wancan sai ya jira.
Wancan sai ya jira, kila sai Aha.
kuma kawai sai dai dora.
Kila highest abin da zai iya yi shi ne yana da wata kaddara ya je ya sayar ko kuma ya je karɓo bashi na banki. Amma wanda yake da inshora, magana ce ta shi wannan kamfanin ya zo ya dawo masa dukiyarsa yadda take kamar yadda aka yarjejeniya, sai kuma kasuwanci mai ya ɗora. So in ana samun irin wannan matsalolin, kaga karyewar tattalin arzikin ƙasa na 'yan kasuwa zai yi wahala. Kaga wannan ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu shine shi kuma kamfanin inshora, saboda ba kowa ba ne ba yake shiga matsala a lokacin da matsalar take, saboda on average an faɗa kamar 1% ne ko kuma 1 over 10, sorry, 1 bisa 10 na mutane ne suke bin inshora suke samun shiga matsala ɗin. Wasu kuma suna ɗaukar ma kila 1 bisa 100, ya danganta da haɗarin abin da ake ciki da kuma irin wannan kasuwanci. To ka kaddara ma mu ɗau mafi karanci shine duk mutum 10 shine za su iya shiga matsala domin wanda za a iya kawo musu ɗauki. To yana nuna maka cewa a shekara mutum 10 za su shiga matsala. So kaga contribution na mutum tara ɗin nan ba shine kwacankam za a ɗauka a zo a biya wa shi wannan ba.
Mutum ɗaya ba.
Shi wannan kamfanin yana da ma'aikata, zai biya su, wanda da ba insurance ba za a ɗau wannan ma'aikatan ba. Na biyu, shi mai kamfanin shi ma tattalin arzikin ƙasar sai ke ginawa. Extra kuɗin da ya tara wanda ba a bai biya premium da shi ba, bai biya
Ba a bai biya wani abu ibtila'i ba misali.
To kuma shi ma zuwa zai fa ya, me yake suna, zuwa zai iya investing a wani wurin wanda shi ma zai iya creating, zai iya, me zan ce da Hausa ne, zai iya haifar da wani sabon arziki din.
a wani guri daban. Zai da samun tattalin arziki, Zai ɗauki wasu mutane aiki a can ɓangaren da sauransu.
ya ɗau wasu mutane aiki, kuma ya taimaka wajen abin da ake cewa GDP, wato gross domestic product ɗinka, wanda daga nan GNP zai ƙara, daga nan kuma zai yana da abubuwa da yawa wanda kila wannan abin da ake sana'antawa idan za a iya ɗauka shi ƙasashen waje zai iya kawo mana daloli wanda zai sa darajar kayan mu su samu kuɗin mu su samu daraja, kuma zai iya haifar da saukar da hauhawar farashin kayayyaki, domin more production yana da wasu abubuwa da yawa a ciki.
Doctor, bari mu je mu dan huta. Idan mun dawo na ga ka idan mun dawo mu ci gaba.
Masha Allah.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, doctor zai ci gaba da bayani.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke zuwa kusa da akwatunan talabijin ɗinku, muna tare da Dr. Idris Harbau, Dr. Aminu Idris Harbau, sananne a fannin tattalin arziki. Kuma maudu'inmu na yau shine abin da ya shafi inshora, ta yadda inshora za ta gina tattalin arzikin ƙasa. Dr., kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, na ga ka ɗau zafi sosai, kana ala ta bayanai da sauransu. Zan so ka ɗora daga inda ka tsaya kafin mu je ga tambaya ta gaba.
Yauwa, ai ka san misalai biyu ne ce ma. Wannan in general mun kalli da inshora take. So amma yanzu ka ɗau taimakekeniya da ake cewa ta lafiya, wato National Health Insurance Scheme ne.
NHIS.
Yawwa, taimakekeniya ta lafiya. Idan ka je ƙasashen duniya da taimakekeniyar lafiya suka gina standard asibiti, suka gina asibitoci wanda mu muke sha'awa mu je domin mu nemo neman lafiya ƙasashen da ake cewa ka tafi neman lafiya ƙasashen waje ko.
sha'awan zuwa
So idan da za mu yi amfani da ita a ƙasar mu yadda ya kamata, wannan taimakekeniyar ta lafiya za ta gina mana asibitoci lafiyayyu, domin za kuma ta ba dama waɗanda suke da hali, wato middle class, ba ina nufin na can sama ba, su samu damar da za su samu asibitoci masu kyau da za su iya aiki da su.
Na can sama, middle class, irin masu matsakaicin ƙarfi.
Yau, masu Matsakaita. Wannan kuma shi zai sa a kwashe su wannan middle class ɗin daga asibitocin gwamnati, saboda yanzu ma'aikacin gwamnati yana da albashi ₦100,000, so yana insure taimakekeniyar lafiya. To kaga wannan zai sa akwai kuma asibiti standard da shi kuma idan ba da inshorar lafiya ba zai iya zuwa ba. To zai je ya rijista ta wannan asibitin, kuma duk abin da yake buƙata za a yi masa. Zai biya wani kaso ne kawai domin yana biya yau da kullum. To wannan abin zai kwashe middle class, wato masu tsakaitaccen abin nan, daga asibitocin gwamnati zuwa private, zuwa na masu zaman kansu.
ƙarfi. zuwa na
To shi kuma talaka tudis, to daga nan sai ya samu dama a asibitin gwamnati. So wanda kuma suke a asibitin gwamnatin, wannan kuɗaɗen da suke shiga zai taimaka wa wannan gwamnati ta samu wani sources na income, wato hanyoyin samun kuɗin shiga wanda zai sa su gina asibiti yadda to the standard ɗin da ya kamata wasu asibitocin duniya ya dace da su.
Ya kai.
So idan na sa shi a taƙaice, na farko zai ba da damar a haifar da sababbin asibitoci masu zaman kansu, ko kuma wanda suke na masu zaman kansu su inganta, domin ana ba su wasu extra kuɗaɗe daga 'yan inshora.
da suke kuɗin shigowa.
Kaga magana ta farko kenan. Magana ta biyu, zai ba da damar mutane asibitoci su je su amfani da private hospital, su bar wa waɗanda masu
Masu ƙaramin ƙarfi su yi amfani da na gwamnati.
Cunkoso na asibiti kaga za a rage shi.
Za a rage shi, ƙwarai.
Abu na uku kuma shine shi masu kamfanonin inshora din, masu likitocin da suke da damar da za su iya kafa kamfani, an ba su dama, an empower nasu, kuma zai haifar da samun aikin yi, saboda akwai nurse da likita da ƙananan ma'aikatan da suna nan, da masu auna jini, masu kaza, masu kaza, sun gama karatun amma babu inda za su aiki, ko kuma inda za a ke ɗaukar su asibitocin ba sa iya biyan su.
Ba aikin yi, Ba sa iya biyan su.
So tattalin arzikin ƙasa yana iya ginuwa fiye da yake tsammani ta amfani da hanyar inshora, amma idan an yi da shi yadda ya dace kuma an bi ka'idojin.
Yadda ya dace. A dokta, nakan ga misali kamar idan mutum yana kallon fina-finan Turawa, mutum an kai shi asibiti haka, ana kai shi asibiti abin da za a fara tambaya shine insurance ɗin shi, wanda mu a nan abin ba haka ba ne. Ta ya hakan zai iya janyo tattalin arziki, ci gaban tattalin arziki? Sannan kuma ta ya za mu iya, wani hanyoyi za mu bi domin mu yi amfani da wannan, don mu ma mai zamana cewa in ka je asibiti ba kuɗi za a fara tambayan ka ba, sai da tambaye ka ina abin insurance ɗinka?
Yawa, ai ka san su ƙasashen da suka ci gaba, banda wannan na taimakon nan lafiya da muke ta health insurance, so akwai other insurance, ai akwai shauran insurance da suke yi. Misali insurance accident ne, ba asibitin ba ne ba, to za a biya masa kuɗin asibiti, kuma za a biya masa in wani ɓangare na jikinsa ya rasa. So su akwai kamfanoni da yawa da suke da wannan, za su iya biyan wani abu da ake cewa life insurance, ko kuma abin da ya shafi ma'aikata ne. Kamar yanzu da yawa mutum da ya shiga zaka ji an ce masa, an ce ma KACHMA ne ko NHIS. To wannan abun yana taimakawa ƙwarai da gaske idan mutane za su ɗauke shi, ita ma kuma gwamnati za ta yi abin da ya kamata. To kamar da na faɗa, abubuwan nan guda uku yana zai buɗe tattalin arzikin ƙasa, zai cire, zai decongesting ɗin wake, zai, me ya zan kira abin da Hausa, zai sa a samu rashin cunkoso a asibitocinmu. Kuma wannan abun zai sa sauran insurance companies, wato ba na taimakon lafiya kaɗai ba, su fito kuma su ma su Shiga cikin hada-hada ta tattalin arzikin ƙasa, yadda arziki zai faɗaɗa ta hanyar aikin yi, ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, ta increasing na savings ma, wato dan abin da kake samu ka
Wato dakta, ina da tambayoyi jingim, ina da tambayoyi da yawa a ƙasa wanda da ni da masu kallo za mu so mu amfana da shi, amma lokaci ya fara ɗaga mana hannu. Idan Allah ya baka iko wata rana idan ka sake shigowa mun haɗu, zan so mu ɗora daga inda muka tsaya.
Masha Allah.
A masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na Kuɗi Ke Magana. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba.
Yau a daidai wannan gaba masu ɗauko shirin Faɗi Ra'ayinka sun zo mana da tsaraba, inda a daidai wannan lokaci za mu je mu ji menene ra'ayoyin jama'a akan maudu'in da gaba. Idan mun dawo sai mu tattauna, mu tofa albarkacin bakin mu a ciki. Idan kun shirya, ga shirin Faɗi Ra'ayinka.
‘Ya'ya kyauta ce wadda Allah yake bawa mutane kuma ya danka tarbiyyarsu a hannun iyayensu da kuma malamansu. Shin lalle sai ta duka ake samun kyakkyawar tarbiyya ko akwai wasu hanyoyin? Sai ku biyo mu a cikin shirin Faɗi Ra'ayinka.
A'a, gaskiya a harkar koyarwa duka baya cikin tarbiyya ma gaba ɗaya. Saboda shi duka gaba ɗaya kangarar da yaro yake yi. Domin idan ka ce za ka ɗauki duka ka daki yaro, to yayin da ka ɗauki duka, ka ɗauki bulala ka daki yaro, to tabbaci haƙiƙa wannan bulala kaɗai yake tsoro, ba kai ba. To don haka duka baya cikin tarbiyya ma, ballantana a ce yana cikin tsarin koyarwa. Ko a harkar education ma duka baya cikin tsarin koyarwa, baya cikin tsarin ladabtarwa. Saboda shi duka yayin da ka ce za ka ɗauki yaro ka dake shi, ka riga ka daɗa kangarar da yaro kenan. Domin idan ka dake shi yau, ka dake shi gobe, zai ce, "A to ai malam duka ne, in ya dake ni ai shikenan, babu wani abu. In ka dake ni ai shikenan, gobe ma in ka dake ni shikenan." Tun yana jin zafin dukan nan haka kawai zai dawo ma ya ce duka ne ai ba wani abun nan ba ne. Don haka duka baya cikin tsarin tarbiyya gaskiya.
Insha Allah muna da dabarun da za mu yi musu kala kala. Idan muka sami yarinya mai irin wannan, zaka jawo ta ka lallace ta kamar yadda ka haifa. So irin wannan kana ba kullum da safe kana ɗan kiranta, kana ba ta kula, amma aji ka shiga dai irin zaka ɗan ba ta kamar special attention haka. So idan ka kira ta, ka ja ta, ka zo matso da ita kusa da kai, ta ji kamar uwarta ce ta gaske, da ɗan magana kana ɗan ba ta shawara, to a hankali insha Allahu za ka ga ta dawo tana bin hanyar da ya dace da ta bi. Musamman in dai ta ga cewa kana shigowa da safen nan, dama kana shiga aji waɗanda ka san suna da matsalolin wannan rashin ji na kangara, to irin za ka fara ɗan wasa da dariya da su haka da waye, kana dai ɗan jawo ra'ayinsu. To insha Allahu kana musu wannan kullum haka, kana shiga kana haka kana haka, to za ka ga cewa tarbiyyar yarinya insha Allahu ta gyaru.
A ƙwarai kuwa, to ai shine ma amfanin kwalejin koyarwa ɗin. Saboda duk wanda bai je kwaleji ba, to ba shi da dabaru da hikimomi na koya wa yaro a karatu. Amma duk wanda ya je kwaleji, to akan koyar da shi wannan dabarun. Su wannan dabarun ai su ne koyarwar dama. Ba wai tsaba ilimi wanda ya je digiri ko wani abu, a'a. Wanda ya je NCE ko kuma a da can ana kiranta da Teachers College. Saboda haka wannan dabaru da hikimomi da ake koya wa malami, da su yake amfani wajen koya wa ɗalibai ilimi. Ko da zurfin ilimin karatunsa bai kai nisa ba, sakamakon wannan dabarun za su taimaka masa ya iya hikimomi na zamani zai sa ɗalibai su koyi abin da ya koyar da su a wannan lokacin.
Eh to, wato kamar yadda ka yi bayani, kamar yadda shi wannan babanmu ya yi bayani akan tarbiyyar yara. To tarbiyyar yara an batta tun daga gidaje har ta fantsama kuma cikin unguwa, ta fantsama gari, ita ce yanzu kuma ta zama gaba ɗaya ta duniya. Sakamakon yanzu da kamar mu ma masu shekaru kaɗan kenan a namu shekarun. Dan ni na taso a kan lokacin da mahaifina idan na fito daga gida, muddin na fito daga gida, in ya kalle ni, to akwai kallon da zai mun na cewar bai buƙaci na fita ba. Idan kuma na ga bai kalle ni ba, to ya bani dama ta, ni kuma na san irin mutumin da za ka ganni da shi, duk mutumin da ka ganni da shi, to wannan amincewar mahaifina ce ka ganni da wannan mutumin muke mu'amala da shi.
Sakamakon idan maƙocinka ya ga ɗan maƙocinka yana yin wani abu na ba daidai ba, zai iya hukunta shi. Sakamakon kuma shi wannan maƙocinka wanda aka hukunta ɗansa sai ya zo ya yi godiya. Mu ma mun ga wannan, ba wai daɗewa muka yi ba a duniya, amma mun ga wannan. Amma yanzu fa maƙoci idan ya daki ɗan maƙoci, to kuma an samu tashin hankali. Zai ga ƙarshe ma zai gansa a police station. Kaga ya nuna yana son ɗansa. Tunda kuma ya nuna yana son ɗansa, kaga kuma duniya kuma ba ta so shi ba.
To wannan abubuwan da ya zo dai na zamani, dole yaran nan na da da na yanzu wallahi akwai bambanci. Akwai bambanci a lokacin mu da yanzu, gaskiya ba ɗaya ba ne. Amma duk da haka shi mutum yana da nasan, dole ne ya dinga taka masa burki, ya gama shin da wani yaro yake tafiya, waye abokinsa. Kai kanka in zai kana unguwa za ka san yaro na kirki, za ka san mara kirki. Ba wai sai an gaya ma ba. To raba su da irin wannan zai sa ya dinga nutsuwa, ko da ya zo sai ya ce a'a baba na hana ni tafiya da kai. Kaga zai tarbiyyanci akan wannan ɗabi'a mai kyau.
So ina iya tunawa lokacin ina primary school, akwai malamanmu guda biyu. Ɗaya tana koya mana Turanci. Wannan malamar ta Turancin gaskiya idan ta zo ajin nan namu tana yawan duka da bulala, wani sa'in har da rula take duka. Sai ya zamana cewar mun tsani wannan period ɗin tata. Har sai da ya zamana cewar idan lokacin period ɗin tata ya zo, wasu ɗaliban ma za su iya guduwa daga cikin period ɗin saboda kar su zo su yi laifin da za ta dake su. Akwai kuma malamin da yake koyar da mu, shi kuma yana, shi ma malami ne a cikin malamanmu, yana koyar da mu. Shi kuma yanda yake jan mu a jiki, yake nuna mana wasa da ƙauna da abun nan, sai ya zamana muna shauƙin in lokacin period ɗin tashi ta yi ma har ya zo ya abun nan. Dan bana manta akwai lokacin da ya taɓa rashin lafiya, 'yan ajinmu mu muka haɗa kuɗi irin na wannan lokacin, muka tattara 'yan ɗan kuɗin break ɗinmu da ake ba mu, muka je har gida muka gaishe shi. Amma ita kuma kaga saboda yawan doke dukan mu da take yi, kwata-kwata cikinmu babu mai santa.
Hanyoyin samar da tarbiyya, magana ta gaskiya, matakai ne wato wajen guda biyar waɗanda duk sai an kula da su sannan za a samar da tarbiyya. Na farko shine iyaye, daga iyaye tarbiyya take farawa, su ne asali. Shi muke cewa home. Shi ake cewa a nazarin harkokin zamantakewa da halayyar ɗan adam ake ce musu agent of socialization. Na farko su ne home, wato gida, iyaye, da iyaye uwa da uba da yayye da kuma sauran manya-manyan waɗanda suke gida, na farko kenan. Na biyu sai abokanan wasa waɗanda yaro zai fito daga gida ya iske su a waje. Na uku sai makaranta, wanda ita makaranta ita kuma za ka je ka samu waɗanda aka bawa training, wato ma'ana malamai ne, wasu mutane ne ƙwararru wanda aka zube su domin su nuna maka hanyar da ta dace da wadda bata dace ba. Na uku ita ce society, jama'a. Jama'a gari da kake hulɗa da su. Su ya suka samu tarbiyya, ya suka karɓi tarbiyya, ya suke yin tarbiyyar. Domin idan gidanka akwai tarbiyya, to yaro baya rayuwa shi kaɗai, mutum ma gaba ɗaya baya rayuwa zai shi kaɗai, zai fito ya gamu da sauran mutane. To waɗanda ya gamu da su ɗin nan za su iya canza masa tarbiyyar da aka bashi a gida ko tarbiyyar da aka bashi a makaranta. Sai na huɗu shine waɗannan hanyoyin sadarwa na zamani, rediyo, jarida, intanet da duk sauransu. Waɗannan su ne matakai da matakan tarbiyya a zamanin nan. Idan aka kula da kowanne, aka yi abin da ya dace akan kowane mataki, za a samu tarbiyyar da ake buƙata.
Shin duka hanya ce ta tarbiyya a musulunci? Eh, a'a. Akwai inda duka yake zamowa ba tarbiyya ba ne. Akwai kuma inda duka yake zamowa tarbiyya. Amma kuma in aka ce duka zai zamo tarbiyya, ta wace hanya? Na farko, kalman dukan. Shin shari'a ta yi amfani da duka ga wanda yake sama ya daki na ƙasa? In kuma ta yi amfani da wannan kalmomin, me ake nufi da irin wannan dukan? To mu dai mahanganmu na farko shine Ƙur'ani.
Na biyu sai sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na uku sai irin inda muka taso, shine bi'a kenan. Abubuwan da suke wanda bai saba ma shari'a da hankali ba. Ƙur'ani ya yi amfani da kalman duka, na sama ya daki na ƙasa ta hanyar tarbiyya. Wannan ya yi amfani da shi wajen Annabi Ayyub alaihi salam, wanda annabi ne da Ubangiji ya jarrabe shi da cututtuka sosai. Wannan Annabi Ayyub, Ubangiji ya kawo mana kissansa a Ƙur'ani, an jarrabe shi da ciwo da kuma tafiyan arzikinsa da sauransu. To amma ya samu matarsa ana ce mata Rahama. Mace ce mai matuƙar tarbiyya sosai, duk yanda duniya ta ƙi shi, ita tana nan tare da shi. To an ce wataran ta ɗan masa abin da ya sosa ransa, yana tunanin kada ita ma kuma ta fanɗare ta bi abin da mutane suke faɗa ta bar Allah. To wannan abin ya sa ya ce in ya warke sai ya dake ta bulala 100. To Ubangiji yana da tausayi, sai ya ga irin wannan hidima da ta yi masa a lokacin da duniya ta ƙyamace shi, don me zai saka mata da duka? To kuma tun da ya rantse, shi kuma don me a matsayinsa na annabi za a bari ya kafara? To sai Ubangiji ya zaɓa masa hanya mafi sauƙi yadda ba zai dake ta ta ji ba, ba zai kuma yi kafara ba. Shi da Allah ya ce wa kus biyadika digisan fadarib bihi ko fadarib bihi wala tahnas. Cewa ka riƙi tsintsiya, haka suke fassara digis. Amma ba sai lalle tsintsiya ba, kawai ya nemi abu kamar tsinkaye haka wanda suka kai guda 100 ya dake ta da shi sau ɗaya. Kaga ya abin nan ɗinsa, ya sauke rantsuwansa, ba sai ya yi kafara ba. To kaga wannan kalma ce ta duka ko? To an yi amfani da wannan kalma saboda shi ya san manufar da ya sa ya ce zai dake ta.
Mun ji yadda iyaye da malamai da ma masana halayen ɗan adam yadda suka yi fashin baki akan ba da tarbiyya, wanda duka ba shi ne mafita ba. Nura Sani Aliyu, Arewa 24.
Gaskiya ni a nawa ra'ayin, gaskiya ni dai duka baya gyara. Akwai gejin da ake kaiwa da gaskiya duka baya gyara, akwai kuma irin dukan da ake yi da kwata-kwata ma shi wannan ɓaci ma ɓatawa ma yake yi.
Maryam, da kika ce duka baya gyara, sai na tuna wata malama ta Barista DJ Isa Hashim. Ta ce a yanzu a eran da ake ciki an daina duka.
Ƙwarai.
Yanzu lash sword ake yi. Dukan baki ake yi. Dukan baki ba kama ma bakin yaro kamara ba, a'a. Ka zaunar da shi ka mai magana da magana da za ta shiga jikinsa, ya tabbatar da cewa abin da ya ba daidai ba ne ba. Ya tabbatar da ya yi kuskure, gobe idan zai maimaita wannan kuskuren ya tuna da words ɗin da kika bashi ya ƙi maimaita wannan kuskuren.
To ai Mustapha, yau in ka daki yaro ma ya daina, gobe ka daka. To jibi fa zai ga iyakaci me zai faru in na yi duka ne, jikin shi ya saba da shanyewa.
Kuma Bahaushe wai yara, Bahaushe za mu ce ko mu ce yara sun sha duka annabin jiki.
To gaskiya dai a mu dai yaran yanzu ma dukan dai sai wanda ya jajirce.
Gaskiya kuma a zahiri duka baya ɗaya daga cikin salo na gyaran tarbiyya.
Gaskiya.
Asali ma kangarar da yara yake yi ga sun faɗa wani rayuwa mara kyau. Duk da har ana cewa duka annabin jiki, yau ka daka gobe ka daka.
Ƙwarai da gaske.
To sai me?
To ka gani ina dalili. To masu kallo, a daidai wannan gaba za mu nannaɗe tabarmar shirin namu inda manhaja.
Allah ya kyauta.
Ku dinga tuna min Hausan nan don Allah saboda tana ɗan mun nauyi.
Arewa 24 on demand manhaja. Mun baki manhaja kyauta. Mun baki ta kyauta.
Manhajar Arewa 24 on demand tana nan inda za ku kalli shirye-shiryenmu da wannan da ma waɗanda duk Arewa 24 take producing. Haka zalika YouTube yana nan, za ku iya kallon shirye-shiryenmu waɗanda suka gabata insha Allahu. A daidai wannan gaba za mu nannaɗe tabarmar shirin namu a madadin shi abokin aikin nawa, bakin da muka karɓa da abokanan aiki na bayan fage, muke ce muku mu wuni lafiya.